Idan kai rewinding shekarun Nasiru El Rufa'i a matsayin shi na gwamna, ka je ka tambayi kwamishinan shari'ar jihar Kaduna, doka, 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 umarnin koti, kar ka karɓe ma wani fili, ya karɓe, kar ka bige gidan wane, ya bige, wani da ka kora aiki mai dashi ya ƙi maidawa. Akwai court order tafi ɗaruruwa wanda ya taka, ya murje, ya sa ma idanun shi toka, ya yi abin da doka ta hana shi. Suna nan kuma annan court orders din.
Wanda yake cewa duk yayi waɗannan abubuwa duk ɗaya bayan ɗaya zai iya karewa, ya ce yayi ne bisa ga doka. Akwai wani a ciki daga tunda yana cewa a lokacinsa ya fara ma da matakin karɓo wasu filaye, kamar yadda ya ce da aka shiga na makarantu da aka yi kwaci.
To ai za ka ji ya ce an ƙwace filayen Rimi College, an gine-gine, an ba mutane. Ya zo ya ƙwace gine-ginen nan gaba ɗaya. A kowanne ke da miliyan 150, aka ba shi miliyan 24. Ya ce ya anshi gidajen nan saboda amfanin gwamnati. Daga ƙarshe ka je ka diba sunayen wa aka ba wa'annan gidajen. Ka je ka diba Government College Kaduna, tun daga junction na shiga Government College Kaduna, gidajen malaman nan gaba ɗaya da ke kewaye har zuwa Kurmin Mashi, ya saida su. Ka je ka diba, akwai sunan wata mata na nan, wallahi na gani da sa hannunsa da aka bata. Sannan za ga akasari ma ba 'yan jihar na ake ba ba. Sai ga mutum ya shekara 30 a cikin gida, Nasiru ya kore shi, ya ɗauki gidan nan ya ba ɗan siyasa da bai kai shekara ɗaya cikin gwamnati ba a saida. Na farko shine Professor Ahmed Mora. Professor Ahmed Mora, wanda shine Dean of the Faculty of Pharmaceutical Sciences na Kaduna State University, shine head of department na farko na Pharmacy Department, ya yi Registrar General a Abuja na Pharmacy Council, ya yi member na Presidential Committee suna da yawa, ya yi aiki a jihar Kaduna. Tun 1990 yake da gida a Sokoto Road. Amma kirikiri Nasiru ya aiko da 'yan sanda da mutane kwamiti da safe kata, ya ce sai dai ya fita. Kuma Moran nan makarantar su ɗaya. Moran na shekara na aji 5, Nasiru na aji 1, 'yan makaranta ɗaya ne. Amma Nasiru ya ƙwace gidan ne, ya ce mai an ba shi awa 24, haka Mora ya kwashe gidan, haka ya fita. Irin wannan ne da irin wannan ne ya ka tabbai irin su Mora a matsayin su na dattawa su tausaya ma Nasiru. Shi fa Nasiru wallahi yana kwasan adashe ne. Ni ina kira a mai adalci, tunda bai mutane adalci ba, a mashi adalci, amma ya tuna cewa wallahi ba zai samu cikakken adalci ba matuƙa akwai hakkokin mutane a kansa, hakkokin 'yan kasuwar da ya bige mu shaguna, aka sa mu shaguna kuɗin da ya gagare su, sun bar kasuwanci har abada, hakkokin malaman makaranta, hakkokin malaman asibiti, hakkokin masu unguwa da hakimai da dagatai, har hakkokin masu filaye, masu gidaje da ya rogaza, hakkokin masu masallatai da masu coci da ya rogaza. Hakku mutanen sun je sun yi addu'a. Yanzu kalli wata addu'a, gata nan, gata nan yanzu cikin wannan magana, ka kalli addu'an nan Nasiru aka yi mai ita.
Allah ka kaskantar da Nasiru Ahmad El Rufa'i. Allah ka kaskantar da Nasiru Ahmad El Rufa'i. Allah ka watsa zuri'an shi. Allah, yanda ya tona asirin zuri'an bayinka, Allah ka walakanta shi. Allah, yanda ya tona asirin zuri'an bayinka, Allah ka walakanta nashi. Allah ka kunyata nashi. Allah ka talautar da nashi. Allah ka saka musu bala'o'in da ba su zato. Allah ka saka musu masifan da
Wallahi wannan addu'a kusan tana daidai da abin da ke samun Nasiru. Mutumin waɗanda suka yi addu'an nan an karɓi addu'a su. Kalli ga wannan clip nan na wata mata, ka ga abin da Nasiru ya mata, ka ji abin da ke faɗa. Wannan abin na tasiri.
Eh? Eh?
Ba ni da abin da zan ce, nan ya ci na, nan ya sha na, Allah yake ba ni, ba ni da abin da zan yi. An zo an wulaƙanta mun kaya.
Wannan kayan ki ne nan gurin duka? Kayanta ne nan gurin duka?
Kayanta ne nan guraren.
Allah sarki.
Akwai na iyayenmu.
Akwai na iyayen ku.
Sai an fito za a nemi abin da za a ci yau. Shi za a kai gida, goban Allah kai mu a fito a nema a kai gida. Ga abin da ya mana, in har ya kuntata mana ne, to muna neman Allah ya kuntata mishi.
Nan nake biyan kuɗin haya, ga nan nake ci, nan nake
Baiwa Allah nan ba ta da mataimaki bawan Allah sai Allah. Ba ta da miji, ba ta da wanda zai taimaka mata sai gurin Allah, sai wannan sana'ar. Fi sabilillahi, ita ne kuɗin haya, ita ne abincin da za a ci, ita ne kuɗin makarantar yara. Fi sabilillahi, ga abin da ta kasance amma wannan baiwa Allah, saboda Allah ya ake so da mutane? Ya ake so da al'umma saboda Allah?
So daga ni shawara ta, amma Nasiru adalci, amma Nasiru yadda ke tsare yanzu ya samu dama ya tambayi kansa, ya yi ma kansa ƙiyamar lili, ya umarci iyalansa su buga public cewa yana roƙon afuwa da gafara da rangwame da tausayi na duk waɗanda ya zalunta da waɗanda ya cuta da waɗanda ya ƙwace ma gidaje da filaye da waɗanda ya kwa daga aiki, ya nemi afuwarsu. Sai dai kawai kash, daga cikin waɗanda ya nemi afuwarsu dubbai sun mutu, amma dai in ya sa a cikin mutum 10,000, 2,000 sun mutu, takwas suna da rai, ciki ma 5,000 suka yafe masa, ya ɗan samu sauƙi, ibtila'i zai rage faɗa masa.
Tamkar za a iya cewa shi Malam Nasiru ya ba ku amsa tun a baya, tun yana mulki kun sha irin wannan, har ya ce idan ma akwai wanda zai kulumboto ko wani asiri ya zo zai ba shi rago. Ga ku kuma da kuke ce a ya zalunci wasu su an bar shi da Allah, yake cewa shi ya san hujjar da zai kare kansa da ita a wurin Allah.
Yanzu Allah idan ba jahilci ba, har kai ɗan adam mai cike da zunubai har za ka ce kana da hujjar za ka ba wa Allah ranar tashin alkiyama ta da ka ƙwace filin wani ka ba 'yan uwanka, ka ƙwace filin wani ka ba 'yan barandan siyasa, ka bige gidan wani bayan doka ta hana a bige gidan nan, ka ce ka bige, ka kori ma'aikata aiki, ka hana su kuɗaɗen su. Me za ka je ka gaya ma Allah? Kowane rago, mu yanzu ba rago ba, ga nan ma inda ake yanka, inda ake yankan alade sun gagare shi, bari a yanka rago. Ya gode Allah, waɗanda suka addu'o'in nan sun yanka rago, ba ragon shi ba, ragunan su, wasu sun yanka kaji, wasu sun yi walima. Yanzu haka wasu walima suke ta wannan wahala da yake ciki. Ya cire wannan girman kan, ya cire wannan izzar, wallahi ya roƙi mutane gafara, ya roƙi mutane afuwa. In ba haka ba, wallahi wannan girbin da yake yi ya ci gaba da girbi ne sai yau matanadi. Wannan kuncin ya ci gaba da ƙaruwa. Ya cire wannan girman kan da tunanin shi mai ƙwaƙwalwa ne. Ya kwakwalwarsa fa, ji abin da ya faɗa a bainar duniya, ya kwakwalwarsa, mai ƙwaƙwalwa baya irin wannan maganganun. Ana cewa magana mai zarar bunu ce, in ta fito ba ta, in ta fito ba ta ko ba ta koma.
Me za ka ce da a ƙarshe da iyalai na shi tsohon gwamnan jihar Kano? Sun fito sun nuna damuwarsu, sun nuna cewa wannan abu bita da kulli ne, suna kira, har sun kira ga shugaban ƙasa Bola Tinubu da mai ɗakinsa na cewa su tuna irin gwagwarmaya da ƙoƙari da rawar da shi El-Rufa'i ya taka har suka kai ga wannan mataki. Ba abin a tausaya ma iyalan shi ba ne ganin halin da suka shiga?
Gaskiya abin tausayi ne, dan ba daɗi ka gana ka ana cin mutuncin shi, ko ana wulaƙanta shi, ko ana tozarta shi. Amma a matsayinsu na matan Nasiru, su sun san Nasiru, sun fi kowa sanin Nasiru wallahi. Sun san Nasiru akan kawunansu a zamantakewa su da Nasiru, su kaɗai suka san Nasiru fiye da kowa banda Allah. Sun san Nasiru a matsayin gwamna, sun san Nasiru a matsayin DG a Abuja, sun san Nasiru a matsayin minista a Abuja. Sun san ba daidai ɗin Nasiru ba, sun san daidai ɗin Nasiru. To yanzu su duba ba daidai ɗin Nasiru ba, su taya shi istighfari, su tafi umara, su rungumi Ka'aba, su ce ya Allah mai gidanmu, mun yadda mun miƙa wuya, ya Allah ya zalunci mutane, eh, ya saba dokokinka ya Allah, ya saba dokokin ƙasa a matsayin shi na ɗan adam mai rauni ya Allah. Ya Allah ga can a kaskanci a wulaƙanci. Ya Allah ba dan halinmu ba, ba dan halin shi ba, ba dan mu ba, dan matsayinka na Allah mai mafita, mai ba da kariya, mai ba da lema, mai tausayi, mai rangume, mai ahuwa. Ya Allah kada ka biya mai gidanmu da ya ce shi bai da tausayi, kada ka mu da mai gidanmu mai cewa zai baka hujja in ya zo lahira. Allah bai isa ba, Allah mu ma ba mu isa ba. Allah domin ƙarfin ikonka, domin girman zatinka, domin girman alkur'aninka, Domin matsayin manzanka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ka kawar da kanka daga waɗannan kurakurai da ƙetare iyaka na hududinka da mai gidanmu yayi, da mu ma muka yi a matsayin mu na matashi na gwamna. Ka aiko mana da mafita, ka tausaya ma Nasiru, ka tausaya mana, ka tausaya ma 'ya'yan Nasiru wanda laifin Nasiru bai kamata ya shafi rayuwarsu ba. Ka tausaya ma Nasiru, ka kuɓutar da shi, ka taimake shi, ka cece shi. Kuma in ka cetar da shi, ya Allah, ka wanke mai zuciyarsa ya dawo a matsayin mutum sak, mai tausayi, mai rangwame, mai afuwa, wanda zai rungumi addininka a wannan ƙarshen shekarunsa na rayuwa.